Mace ba kawai ana kiranta mace bane sunan mace, sai ta tara abubuwa da yawa da zai zama da ita mace da za ta rike sunanta mace. Muna gane wannan? Idan baki nema ilimin mace ba, wallahi za ki zo duniya taron shanu, ki tashi a taron shanu. Aurenmu da yawa yana samun matsala. Kar ki ɗauka magic ne, kar ki ɗauka magic ne. Akwai abubuwa da yawa da dole ki iya rike wannan auren. Idan ba haka ba, kina da matsala. Mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Muna ji? Mace, ga abin da ya kamata ki gane a rayuwarki. Muna magana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ko? Annabi sallallahu alaihi wa ya ce dukkan mu nan makiyaya ne, za a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Wannan ya nuna miki an ba kowa aiki kenan. Wannan ya nuna miki baki zo duniya don ki nada kafa ba. A matsayin ki na mace, kin taba tambayan kanki me ya kamata ki duba cikin abun da zaki duba a cikin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi nan? Dukkan mu makiyaya ne, za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Wani malami yana wa'azi rana, ya ce idan mace ita take kulle kofa a gidanta, tana kulle me? Kofa a gidanta, sai kofan ki ya samu matsala, misali kika manta kika yi bacci, barayi suka shigo kofa aka yi sata, sai kin tsaya a gaban Allah, sai kin yi bayanin me yasa aka yi sata. Idan kika tuka tuwo, kika kwanta kika yi bacci, sai tuwo ya ƙone, sai kin tsaya a gaban Allah kin yi bayanin wannan tuwon da ke ƙone. Muna ganewa? Ki sani, idan ƙazantanki ne ya ja miki miji ya yi amai, ƙazantanki ne ya sa miji ya ƙaurace miki, ƙazantanki, wallahi sai kin yi bayani a gaban Allah don kin cuce shi. Muna ganewa? Kwata-kwata ke baki san kanki a matsayin ki na ya mace ba. This is you are supposed to check, ki gane tukuna ina kika dosa. Kar ki ɗauka addinin Musulunci addinin wasa ne. Kar ki ɗauka addinin Musulunci addini ne kawai na sharholiya. Addini ne na adalci, addini ne na amana, addini ne na tambaya. Amarya, ki rike masa amana. Abu na farko da nake so da ke shine ki zamanto mace mai amana. Da duk wata mace da ta kasance a wannan taron, mu zamanto masu amana. Wani irin amana? Mijinta ya biya sadaki, haka ne? Ya ɗauki lokaci yana neman ta, haka ne? An yi soyayya, haka ne? Yanzu ya kama gida ko ya gina gida da zai sa ta. Za a je a sa labule, za a sa ƙofa, za a sa window. Ya yi wannan ne saboda menene? Baya son ya zama mazinaci, haka ne ko? Ya nemo abincin da zai ciyar da ita don a dafa masa mai kyau, a bashi mai kyau, haka ne? Idan ba ta yi ba, ta san za ta tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Saboda haka in an ce amana, ya biya wannan kuɗin, ya daure, auren fari za ta yi, ya daure daga zina, ya daure daga lalacewa, ya daure daga zama abin da za a nuna masa hannu, saboda yana so ya zama miji na gari ne. Wannan shine ɗaya daga cikin litaskunu ilaiha, dan ya samu nutsuwa da ita yasa ya biya sadaki ya aure ta. Saboda haka the ball is in her court. Dole ta gyara wannan amanan dukiyarsa, amanan iyayensa, amanan danginsa, amanan kanta, amanan makota wanda suke kusa da shi. Wannan dole ta rike. Saboda haka ba wai kawai an halicce ki kawai ki zauna don kina mace da aka baki daraja na ɗaya, na biyu, na uku, kafin aka ba namiji na hudu. An miki wannan ne kawai don ki zo ki zauna kawai ki naɗa kafa? Ba haka bane. So amana nan, it is very important ki rike wannan amana. Hatta wayanki amana ne. Kullum ina ba wa mata shawara. Abin da nake gaya mana shine kullum abin da yake sake nuna mana yatsa, wani irin waya ne ba za ki iya buɗe wayanki ki yi magana da shi free kowa ya ji ba, sai kin boye. Idan wayanki, in dai kawarki na kirki ne, iyayenki alheri suke gaya miki, wallahi ba za ki koma gefe ki waya ba. Wallahi ba za ki koma gefe ki waya ba. Idan ba kya son a ji hiranku, sami wayanki a hands free. Idan mijinki ya zo misali, sai ki ce, "A Aisha, gashi nan ma ku gaisa." Kin gaya mata warning mijinki na nan, amma ya yadda dai ba kya boye komi a waya. Haka ne ko ba haka bane? Wannan zai sa yadda tsakaninku, zargi za a kore shedan, shedan zai ji kunya. Saboda haka ki sani ke amana ce a wurinsa. Duk wanda ake cewa wai wayanki privacy ki ne ba za ki taɓa, wallahi ƙarya ne. Mijinki Ƙarƙashin sa kike, dole ya duba ki. Yadda yanzu iyaye suke duba wayan yaran su, haka miji dole ya duba ki, saboda mun san me yake faruwa yau. Idan ya barki, shi ya biya sadaki, kafin ankara masifan da zai faru ko ya wuce da kike tunani. Abu na biyu, ki masa biyayya akan abin da bai saba wa Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga ciki shine, duk soyayyan da zaki, ba a saduwa da mace tana haila. Duk soyayyan da zaki, idan ya ce zai mutu, ya kwanta ya mutu. Ba a saduwa da mace a haila, ba a saduwa da mace ta dubura. Abu na uku shine, idan ya ce karki sa hijabi, ya fito ki tsaka. Hijabi ba hakkinsa ba ne, hakkin Allah ne. Ya kamata ki kare wannan. Allah da kansa ya kira haila kazanta, ba soyayya ba ce wannan, kuma ba laifi kika yi wa Allah ba. Dole ki gaya masa akwai abin da yake halal masa, akwai abin da yake haramun masa, akwai hurumin Allah, akwai na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan akwai hurumin miji. Ya kamata duk mu gane wannan. Abu na uku, ki kula da ibada. Ki kula da ibada. Idan kin ci kika ci bashin Allah, wallahi biyan ta ba daɗi. Biyan bashin Allah ba daɗi. Mun gane? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara ba, ya riga turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu, ya karantar da ke hagunki, ya karantar da ke damanki, ya karantar da ke halal, ya karantar da ke haram, ya karantar da mu Alkurani, ya koya miki sallah, ya koya miki azumi, ya koya miki zamantakewa, ya gaya miki kufa alaika haza, harshe is dangerous, ya gaya miki, ya koya miki sa sutura, ya koya miki komai da komai. Saboda haka ki kiyaye ibada, kar karatun Alkurani ya wuce miki, kar gidanki ya zama gida ne na waƙa, gida ne na sharholiya, gida ne na kallon fina-finai. Dole ki tsai da kanki daga sharrin shedanu. Abu na huɗu, ki girmama shi a gaban idonsa da bayan idonsa. Mata da yawa muna da wani abu, idan namiji ya kawo miki kyauta, ranar soyayya zai tashi. Idan ran da ya samu matsala, ranar soyayya ya bata. Wata matan a gaban mijinta ta "Sweetheart, darling, honey," kaza, yana juya baya da ita da kawa sai ta, wallahi a gaban kawarki, a gaban kawarki sai ki haka, ko ƴar uwanta su zo, wallahi sai ta tura baki a bayan. Ki sani cewa wannan zunɗan da kika yi, zaki je ki biya shi a gaban Allah. Wallahi zunɗan da kika yi nan, zaki je ki biya shi a gaban Allah. Kin gaya ma ƙawayenki da danginki su je su wulaƙanta mijinki, ba shi da daraja. Kin gaya musu cewa mijinki dan iska ne, kin gaya musu cewa mijinki dan tasha ne. Masifa ce wannan.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.